Ƙasa da kwanaki 5 kenan al'ummar musulmi a faɗin duniya ke shirin gabatar da nafila ta raka'a biyu na layya wadda ake kira Idil Kabir, wato babbar sallah kenan da Hausa. Kamar yadda aka sani dai a musulunci, raguna, raƙuma, shanu, awakai, tumakai su ne dabbobin da musulunci ya sahale a yanka da nufin yin layya. Sai dai a yawan lada kuwa babu kamar rago. Ko da muka shiga kasuwar dabbobi da ke Jimeta fadar jihar Adamawa don jin farashi da kuma yadda masu sayan ragunan layya ke shirin sayan raguna a wannan shekara, mun tarar da wani malami da ya shigo kasuwar da nufin sayan ragon layya, sai dai ya ce.
Eh, gaskiya farashin kayan is completely different from last year. Alama ya nuna farashi ya tashi sosai fiye da yadda ake tsammani. Don on the average rago da ake saya 80,000 last year, 100,000 last year, shi ake magana 300,000 yanzu ko 300 da. So akwai bambanci a farashi sosai.
Su ma a nasu ɓangaren masu sana'ar sai da raguna sun ce da sauƙi, amma kuwa sauƙin dai ba irin na talakawa ba. Dama dai in baka da hali, abu komun sauƙinsa ba lallai ne ya kasance za ka iya saya ba a matsayinka na mai ƙaramin ƙarfi.
To abin da ya kwatanta, ka san shi kuɗi in babu su dole ka ga tsadan abu. Rashin kuɗi ne, amma da da yake ana walwala to ba a ganin tsadan. Amma da yake yanzu kuɗin sun yi baya a hannun mutane, kowa ta tuwo kawai yake nema, to shine zai sa kamar abun yayi tsada.
Idan na fahimce ka, masu hannu da shuni ne kawai ba za su ga tsadan ba kenan.
Masha Allah, su ne kawai.
Amma talakawa bana sai yadda Allah ya yi.
A talaka kan bana ai sai dai Allah ya samu ya ɗora abinci shine alhamdulillah, don kuwa kowa ma zai ɗora da safe da rana da dare ba.
Kamar wannan rago da kake kusa da shi, a shekarun da ya gabata ko kuma shekarar baya, wannan rago yana kai nawa?
To kamar a baya dai wannan tsananin sa ka sai da shi 180, highest ka sai shi 200, amma a yanzu za ka neme shi 400, 350 kamar wannan.
Alhaji Yelo shi ke zama sarkin kasuwar dabbobi da ke garin Jimeta, ya ce wannan shekara dai ta daban ce idan aka haɗa ta da sauran shekaru, domin a wannan shekara tsadar dabbobi ta fi ta hatsi, mutane su yi ta hatsi ne ko kuwa su yi ta dabbobin layya.
Sunanka da kuma matsayinka a wannan kasuwar dabbobi na garin Jimeta a jihar Adamawa.
Hakan ne ma ya sa ga raguna jibge amma babu ciniki.
Ba a rasawa, ana samun ɗaɗɗaya, amma gaskiya abun tsoro ne. Mudun garin masara ₦600,000, mudun shinkafa naira 2,300 da 400. To ina talaka zai zo ya samu batun cewar zai tsaya saurari rago? Rago ₦100,000, 110 shine mafi ɗan dama daman da zaka yanka. Ragon 50,000 yanzu ba wani na kirki ba ne. Zaka iya samu amma ba wai yadda ake so ba. Da yadda za a yi saboda me? Saboda zamani. Yanzu ko dusa yadda ake sayar da dusa, buhun dusa ga shi dai buhun baba gana na ₦12,000 muke saya. Gaskiya rayuwa za ta zama wani iri kawai, yanzu ma ta zama. Ka kula da shekarun baya za ka samu nan gurin ba masaka tsinke rago kalar irin wanda kake so. Duk wani babban rago da ake nema a Adamawa za a ce a taho wurin Yalo sarkin cikin Jimeta. Amma bana ka gani. Saboda in ka sayi manyan ma ka ajiye, sallar tana gushewa an barka da kaya, ciyar da su za ka ji ko ciyar da iyalanka.
Daga Yola, Aliyu Muhammad Tukur Binkwala, sashen Hausa na Voice of Arewa, VOA.